Ƙungiyar 'yan ta'adda ta su Idris Madaki sun ɗauki alhakin kai cewa su suka kai mummunar farmaki da aka yi kan dakarun gwamnati a yankin Singidim da ke yankin Bilma a jihar Agadas. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda Idris Madaki da kansa ya fito ya saki wani bidiyo akan cewa su so kai wannan farmaki da aka yi jiya akan dakarun gwamnati a yankin jihar Agadas. Da kuma wasu bayanai da ya yi akan cewa tabbas su fa ba sa ƙaunar mulkin Abdurrahman Tchiani domin mulki ne na zalunci. Su dai suna goyon bayan da a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Ba za su taba ido su gani za a cinye dukiyar al'ummar jihar Nijar, al'ummar ƙasar ta Nijar su zuba ido ba. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye da kuma daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin akan irin yadda mutane suke wa Idris Madaki martani, musamman ma da ya fito ya bayyana kan cewa su ne suka kai wannan mummunar farmaki. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan Idris Madaki idan kuka saurari rahoton. Sannan ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wata ƙungiyar 'yan tawaye a ƙarƙashin jagorancin su Idris Madaki sun kai wani mummunar farmaki akan dakarun gwamnati a yankin Sinigim da Bilma da ke yankin jihar Agadas a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Su Idris Madakin dai sun kai farmakin ne a bisa nuna ƙin goyon bayan su ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani. Bari dai ku ji yadda Idris Madaki ya bayyana mana. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin furcin da Idris Madaki ya bayyana wa manema labarai akan wannan farmaki bayan da suka ɗauki alhakin cewa su ne dai suka kai wannan hari kan dakarun gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A bisa nuna cewa su kwata-kwata ba sa goyon bayan mulkin Abdurrahman Tchiani, kuma kazalika suna nan akan bakansu gurin ganin an kwato mulki daga hannun sojoji an mai da shi mulkin dimokuraɗiyya, kuma kazalika dai suna nan akan bakansu gurin ganin mulkin Abdurrahman Tchiani bai ci gaba da ɗorewa a jamhuriyar Nijar ba, yayin da dai ƙungiyar ta su Idris Madaki suke nuna adawarsu ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani, yayin da kuma suke mara gwamnatin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum baya. Sai dai kuma tambayoyi da dama sun ƙara cika zukatan al'umma akan cewa me yasa 'yan ta'adda suke so tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ya samu iskar 'yanci, kuma kazalika a dawo da shi kan karagar mulkinsa ya zama shine dai shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar. Me yasa dai 'yan ta'adda da dama suke nuna cewa su suna goyon bayan a dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, kuma kazalika me yasa suke nuna cewa su ba sa goyon bayan Abdurrahman Tchiani? Tabbas dai wannan tambayan yana ci gaba da yi wa al'umma yawo a zukata, musamman ma waɗanda ba mazauna ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba, akan yadda 'yan ta'adda ke mara wa gwamnatin Muhammadu Bazoum baya. Shin suna aikata hakan ne saboda sun san cewa a gwamnatin Abdurrahman Tchiani za a kawo ƙarshen su, kuma kazalika a gwamnatin tsohon shugaba, a gwamnatin fararen hula za a ci gaba da ba su dama su ci gaba da gudanar da ta'addanci ne, ko kuma a'a akwai wata alaka ne tsakanin su? Wannan dai su kaɗai ne dai suka bar wa kansu sani, domin idan ba ku manta ba kwanakin bayan ma Risa Bula shi ma dai ya fito ya bayyana irin nashi ran akan cewa sam baya goyon bayan gwamnatin Abdurrahman Tchiani, shi yana goyon bayan a dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, kuma za su yi duk mai yiwuwa domin ganin mulkin Abdurrahman Tchiani bai ɗore a jamhuriyar Nijar ba. Yanzu a halin da ake ciki dai wasu mutane ma da dama sun fara kallon Idris Madaki a matsayin marigayi, yayin da wasu suke masa kira akan cewa ya tuba tun sojoji ba su fara sanya shi a gaba ba, kamata ya tuba ya koma ya rungumi irin wasan barkwancin da ya saba tun a da can, domin wannan hanya da ya bi ba hanya ba ce mai bullewa. Haka zalika dai kuma ƙasar Nijar da Najeriya sun zuba jarin dala miliyan 100 don bunƙasa harkokin noma a yankin Sahel. Ƙasashen Najeriya da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun yi haɗaka wajen zuba jarin dala miliyan 100 don bunƙasa harkokin noma da samar da abinci a yankin Sahel. Daraktan shirye-shirye na cibiyar haɓaka samar da taki ta ƙasa da ƙasa, Bijo Gazo, ya ce haɗakar ƙasashen huɗu, Najeriya da Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, na da nufin yaƙar kwararowar hamada da kuma inganta ƙasar shuka don wadata yankin Sahel da abinci. Wannan haɗaka na zuwa a daidai lokacin da matsaloli masu alaƙa da zaizayewar ƙasa da bushewar gonaki baya ƙarancin zubar ruwan sama da ke barazana ga harkokin noman ƙasashe da malitu da ke rayuwa a ruwa sakamakon yadda tafkuna ke ci gaba da kafewa. Tun a shekarar ta 2023 ne dai dama hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa mutane akalla miliyan 26,500 za su fuskanci kamfar abinci a Najeriya tsakanin watan Yuni Zuwa Agustan bana, wanda hakan ne dai ya sa suka fara ganin ya dace da su fara haɗa kawunansu domin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin tabbatar da ingancin abinci a wannan yankuna Nijar da Mali da kuma Burkina Faso game da Najeriya. Sai dai kuma a halin da ke ciki da kazalika dai an fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar na Chadi, wanda kuma an fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Chadi, wani babban mataki da zai kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar wadda ke kwashe shekaru 3. An dai samu jinkiri wajen fara kaɗa ƙuri'a, inda a wasu wurare aka buɗe rumfunan zaɓe sa'a ɗaya bayan lokacin da aka tsara. Shugaban riƙon ƙwarya Muhammad Debi ya ƙara tasa ƙuri'a a Jamaina, babban birnin ƙasar. Ya ce yana alfahari da cika alƙawarinsa na mutum wa'adin zaɓukan da za su tabbatar an dawo da bin kundin tsarin mulkin ƙasar sau da ƙafa. Ya ƙara da cewa ya rage ga al'ummar Chadi su ƙara ƙuri'a kuma su zaɓi shugabansu da suke ga ya dace ya mulke su. Masu jefa ƙuri'a miliyan 8 ne ke zaɓen shugaban ƙasar daga cikin 'yan takara 10 da suka haɗa da shugaban soji Debi da Firayim Minista Sosi Masara. An sa ran samun sakamakon farko na zaɓen ne a ranar 21 ga watan Mayu, amma za a iya zuwa zagaye na biyu a watan Yuni. Wanda a halin da ake ciki dai zaɓe dai yana ci gaba da ƙara gudana ne dai a can ƙasar ta Chadi, irin yadda za ta kaya. Shin ko Idris Deby shine dai zai samu nasarar koma kan karagar mulki, ko kuma a 'yan ƙasar za su yi fatali ne da mulkin soji, duk da dai yanzu dai an bayyana kan cewa a mulkin dimokuraɗiyya ake, ba wai a mulkin soji ba, da kuma wasu sauran abubuwa dai da ke faruwa a sauran ƙasashe. Haka zalika dai kuma in aka koma can ƙasar ta Burkina Faso, inda suke iya nasu bakin ƙoƙari domin shawo kan matsalar da take addabar yankin da kuma shawo kan matsalar yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a yankin na Burkina Faso, wanda hakan ne dai ya sa har aka dakatar da wasu gidan jaridu, wanda gwamnatin ƙasar ta zargi gidan jaridun akan cewa da yunkurin tada tarzoma a ƙasar ta Burkina Faso, wanda ta ce cewa sam ba za ta lamunce ci gaba da ayyuka da wa'innan 'yan gidajen jaridu ba. Wanda gwamnatin ƙasar ta nuna akan cewa sam ita ba za ta lamunci irin yadda 'yan jaridun ke fitar da bayanan da ba su dace ba, kuma kan cewa a ɗaura alhakin abubuwan kisan fararen hula da aka yi akan gwamnatin ƙasar. Ta ce cewa tabbas wannan abun ba daidai ba ne, ya zama dole ta dakatar da wayannan gidan jaridu tare kuma da gudanar da kwakwararren bincike a kansu, domin irin wayannan abubuwa da suke gudanarwa tabbas abin zai iya jefa dubbannin al'umma a cikin wani tasku. An ɗora a can ƙasar na Johannesburg kuma an ɗora alhakin gobarar da ta faru a birnin Johannesburg kan gwamnati. Wani bincike da aka gudanar akan wata gobara da ta kashe mutane akalla sama da mutum 75 a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu a shekarar da ta gabata ya ɗora alhakin lamarin kan rashin kula daga hukumomin ƙasar. Binciken ya yi ƙarin haske kan ƙungiyoyin 'yan daba da suka ƙwace gine-ginen jama'a da aka yi watsi da su domin yin hayar su ba bisa ƙa'ida ba a yankin Marshalltown. Gobarar ta watan Agus ta tashi ne a wata gunduma da ta yi ƙaurin suna wajen harbin bindiga da kisan kai da safarar mutane da kuma da hadar miyagun ƙwayoyi. Bayan shafe watanni ana gudanar da bincike, kwamitin bincike kan gobarar ya ce ya ɗauki wannan mummunar alhakin irin abubuwan da suka faru.